Haita laka, yani halin mazo. Ka san mata ita, wato duk da abubuwan nan ta na kulle ƙofa na komai, kuma ita take so ya zo. Kun lura? Ita take so ya zo, ba kuma ta je ta afka mishi ba. Domin ta mace dole sai dai namiji ya neme ta, amma ita za ta ba shi duka isharan ka zo, ta baka duka isharan ka zo. Sannan kuma in ka zo, kai ne ka zo, ba wai ita ce ta neme ka ba. Domin an samu matsala, ai shi ne. Kun fahimta? Saboda haka su mata kullum kuma al'amarinsu a karkace yake, shi yasa ba su da fahimta da maza. Namiji shi kuma al'amarin shi a miƙe yake, su kuma komai nasu a karkace. To in kai namiji ka gane mace kullum nata komai abu a karkace yake, sai ka dinga fahimtar magananta a karkace, sai ku zauna lafiya. Amma ka ɗauki maganar ta yadda kai kake, to za a yi ta faɗa. Shi yasa ke faɗa maza da mata. Kullum na wata wani experiment aka yi na nuna bambancin namiji da mace. Malama ce, mu'allima, tana da yara maza da mata. Sai aka ce ta yi juice ta yi asir, sai aka sa mai abu mai ɗaci. Sai aka zo da yara maza aka ba su, ana ɗaukan hoto: "Ku sha ku ji, malamar ku ta yi muku juice, yana da daɗi?" In yaro ya sha, nan take zai zubar da shi, ya ce bai da daɗi. Da aka kawo 'ya'yan matan aka ba su, in sun sha sai su ɗan shiru, su yi tunanin me za su ce. Ba su son su ce wani abu da zai ɓata ma malamin rai, sai su ce, "Eh to, ko da an ƙara shuga a ciki da yafi." Kun gane mace? Ba ta son confrontation, ba ta son muwajaha, tana son istima' kuma a zauna a saurare ta. Ko baka da solution, ka saurare ta, ta yi ta abun da za ta yi. In hushi ne kuma, ta yi aman abun da za ta yi, sannan ka ba da haushi. In kun gane wannan psychology na mata, za a rage wannan sake-sake da ake ciki.